Okay, where's the chair? You take picture. Come. You take picture. He will take picture.
Wannan mata 'yar Najeriya, 'yar kudancin Najeriya mai suna Hilda Baci tana shirin sake kafa tarihi a duniya a matsayin mace ta farko wacce ta dafa shinkafa dafaduka a ƙatuwar tukunya mafi girma a tarihin duniya. Kenan dai tana son sunanta ya sake shiga littafin nan da ake wallafa wanda suka kafa bajinta a duniya, wato Guinness World Records. Ya girman wannan tukunya take, kuma har buhu nawa ta dafa haka? Wai shin ma me za ta samu ne a wannan abu da take yi? Ku biyo ni domin jin cikakken bayani. Tun a safiyar wunin Juma'a dai, Hilda Baci da 'yan tawaganta da sauran wanda suka halarci wannan wuri sun shafe wuni suna shirye-shiryen wannan girki, inda aka ɗora wannan girki a ranar Juma'a, aka shafe daren Asabar har zuwa wayewan garin yau Asabar ana cikin wannan hidima. Wannan katafaren girki kuwa an yi shi ne a filin fakin motoci na otel ɗin nan na Eko Hotel da ke birnin Legas. Adadin buhunhunan shinkafan da suka girka a wannan katafaren girki dai ya kai nauyin kilogiram 4,000 na shinkafan nan da ake yayinta mafi inganci da tsada da ake ce mata basmati. Wanda in ka sauya wannan kilogiram 4,000 ya kai aƙalla buhun shinkafa 200. Da farko dai da an shirya cewa za a girka kilogiram 5,000 ne, wanda ya kai buhun shinkafa 250. Amma daga bisani saboda yanayin girman gurin da kuma tukunya, aka rage yawan wannan shinkafa zuwa kilogiram 4,000, ma'ana kamar buhu 200 kenan. Tumatirin da aka yi amfani da shi a wannan dafaduka kuwa ya kai nauyin kilogiram 1,000, wato dai ya kai katan na tumatir na gwangwami katan 500. An yi amfani da man girki wajen kilogiram 750, kenan ya kai jarkuna da dama na man girki. Sannan ta yi amfani da albasa wanda nauyinsa ya kai kilogiram 600, shi ma ka ga buhunhunan albasa ne. Da sauran kuma kayayyakin amfani, ta yi amfani da su nama da sauran dai kayayyakin amfani na girki, kowannensa da ɗimbin yawa. Game da tukunyar da aka yi amfani da ita kuwa, an ƙera wannan katafariyar tukunya ce ta musamman wanda za ta iya ɗaukan adadin abu da ya kai lita 22,619. Sannan faɗin wannan tukunya ya kai faɗin mita 6. Wutar da aka yi amfani da shi wajen dafa wannan abinci, an yi amfani da itace da kuma gas kamar yadda za ku gani daga ƙarƙashin tukunya. Hildan dai ta jagoranci aƙalla mutane 10 da suka taimaka mata wajen yin wannan katafariyar girki. Sa'annan dukkansu suna amfani da wasu manya-manyan cokala kamar yadda kuke gani, wanda aka ƙera su da ƙarfe da kuma katako. Wannan girki nata ya ɗauki hankalin jama'a sosai, yanda manya-manya daga cikin 'yan fina-finai na Nollywood daga kudancin Najeriya daga kuma manya-manyan influencers na kudancin Najeriya sun halarci wannan waje nata. Yanda manya daga cikin 'yan fim da suka haɗa da irin su Adeluwa da kuma Tomike da kuma manya-manya dai da suka haɗa da irin su Mr. Eazi, Temi da dai sauransu sun halarci wannan waje domin ƙarfafa mata gwiwa akan wannan ƙuduri da take so ta cimma. Baya ga su, aƙalla mutane 20,000 ne aka ƙiyasta waɗanda suka yi rijista suka kuma halarci wannan girki nata. Wani kamfani mai suna Jibu Foods wanda ake kira da Gino, wanda shi ne ma za ku ga an rubuta a jikin tukunya da kuma sauran kayayyaki, su ne suka ɗauki nauyin katafaren wannan girki da Hilda Baci ta shirya. Abun ba iya ga 'yan Najeriya ba, har a gwamnatance an jiyo ministan watsa labarai na Najeriya yana taya ta murna tare da kuma ƙarfafa mata gwiwa. Sannan kafofin yaɗa labarai manya a Najeriya sun yi covering ɗin wannan event nata live, kamar irin su Vanguard, Punch Newspaper, TVC News, Channels Television da dai sauransu. Ba ma iyakan kafofin yaɗa labarai na cikin gida ba, har da manyan kafofin yaɗa labarai na ƙasashen ƙetare irin wanda suka haɗa da Reuters, AFP da ma sauran manya-manyan gidajen yaɗa labarai duka sun Covering wannan event nata live. Bayan kammala wannan girki, an rarraba shi ma waɗanda suka halarci wannan taron. Sannan wani ɓangare daga wani abincin an tallafa wa irin gidauniyoyi da suke tallafawa wajen rarraba abinci wa mabuƙata. To wai tambaya a nan da wataƙila za ka so ka yi, mene ne za ta amfana, wani alfanu zai mata idan ta kafa tarihi a matsayin wanda ta dafa abinci a mafi girman ƙatuwar tukunya a duniya? Ga kaɗan daga cikin alfanun da za ta samu. Amma kafin nan, kar mu manta, wannan fa ita ce a shekara ta 2023, shekaru 2 da suka wuce, ta kafa tarihi a matsayin wacce ta dafa abinci mafi tsawon lokaci, inda ta shafe awanni 93 da wasu mintuna tana dafa abinci, wanda a wancan lokacin ma in ba ku manta ba ta sha kambamawa daga Najeriya, har shi Guinness World Record ɗin suka bata wannan kambun girma. Shi ne a wannan shekara ta 2025 da ke kura ta ja ɗin manda take so ta sake kafa wani tarihi. To kaɗan daga cikin alfanun da za ta samu, na farko akwai ƙarin suna da kuma ɗaukaka. Kamar yadda na gaya muku, manyan kafafen yaɗa labarai irin su Reuters, AFP da sauran manyan kafafen yaɗa labarai na cikin gida Najeriya gaba ɗaya sun yaɗa ta a duniya. So za ta ɗaukaka, za ta kuma sami suna. Sannan kuma za ta samu kamfanin tallafi daga kuma kamfanoni, ta yadda za su riƙa ɗaukan nauyinta domin gabatar da wasu shirye-shirye da suka shafi girki. Kamar shi wannan ɗin ma, kamar yadda na gaya muku, kamfanin G-Food wato Gino shi ne ɗauki nauyin abin ma gaba ɗaya. Sannan za ta riƙa samun kuɗin shiga ta hanyar damar yin talla. Yanzu ba mamaki ba ne ka ga kamfanin Maggi, kamfanin madara, kamfanin shinkafa, kamfanin waye sun ba ta miliyoyin kuɗi tana tallata musu kaya, tunda ta riga ta samu suna ta kuma ɗaukaka. Domin ko bayan lashe wancan kambu da ta yi, Hilda Baci ta buɗe wani online class wanda za ta koyar da girki, wanda aka tara mata kuɗi, 'yan Najeriya da dama suka dinga rijista, sai da ta samu kuɗi sama da miliyan 100. Ya kuke ganin wannan tarihi da take ƙoƙarin kafawa? Abin ya burge ku ko kuma yaya?
Ladies and gentlemen, I call this guy Agba Dancer. Ladies and gentlemen, you love Alex and you say yeah. Ladies and gentlemen, right now, the phenomenal dancer. Make some noise for Alex Esiaga.
Small competition, we carry now.